To madalla, Asma'u ta kuce Universal Baby Nice ke tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kaddara ko Ganganci, inda muke tare da bazawara 'yar gatan miji, inda kuma labarin nata yake ƙara canja salo. To a shirin da ya gabata mun ji inda ta ce ganganci ta yi don tana shirin kome gidan wancan miji na huɗu wanda ya gana mata aya a hannu da rashin abinci. To gashi kuma ta ce mana daga nan ta amince masa bayan ya nemi lambar waya ta gurin yayarta, ya yi magana da ita, ta ce to shi kenan. Wai daga nan to shi kenan ya aka yi koman ya kasance ne? To daga nan sai mu ce ya aka yi koman ya kasance ne?
To daga nan dai kin ga sai ya zo ya turo yayan shi gurin yayana. To a lokacin kin ga shi yayansa da ya zo sai ya fara cewar shi fa ba ruwansa. Kuma kin ga saboda akwai lokacin da muka rabu sai na kirawo yayan, tunda shi ya taɓa ce min yayan yana bin yayansa wai kuɗi na gona. To ni kuma sai na kira yayan nasa a waya, sai nake gaya masa cewar dan Allah ko zai bani kuɗin da nake bin ƙaninsa a cikin wannan kuɗi da yake bin shi. Shi kuma sai yake gaya min cewar shi babu wani kuɗi a tsakaninsu da yake bin sa, in ma bin kuɗi ne to shi yake bin sa ba shi yake bi ba.
To.
Sai na ce to kin ga shi yaya ya zo neman kome, kin ga sai ya zo duk yake farfaɗan wa'annan maganganu da cewar ga shi dama wane ya masa ƙarya. To saboda haka shi ba ruwansa.
Ya ce.
Ya ce wa yayana, to shi ma yayana sai ya ce shi ma ba ruwansa. To kin ga shi nasa ya ce ba ruwansa, ni nawa ya ce ba ruwana. To kin ga daga nan aka zo aka fara maganar, to eh to za a yi. Sai na ce masa to kawai ya turo wasu. Ai akwai wasu yan uwan ko ba wa'annan ba. Tunda kin ga dama shi bayan kiran wayan nan ya dan fara zuwa zance can gidan, ya je sau biyu.
Inda kike aikin?
Inda nake aiki.
Amma kin gaya mishi aikin kike?
A'a, bai sani ba gaskiya. Na gaya masa gidan wani dan uwana ne. To shi ne yake zuwa akan haka, ya zo sau biyu. So daga nan sai yake faɗan cewa shi ma eh to masa wani ɗan taimako mana, ni ma nawa. To na faɗa miki a baya na ina ga sadakin yake nufi.
Wa bayan ya zo ɗin?
Eh.
Kika ce turo, ya ce ba kuɗi.
Yauwa.
Ki masa taimako?
Eh, to saboda ai ni na faɗa miki ni fa wallahi duk duniya ba wacce nake so kamar ki, ke kike mun kaza, kike mun kaza, irin da yana ta lissafi, in ba ke ba ni ba zan iya zama da wata mace ba, ba zan yi waye ba. To kin san mu kuma mata, in aka ɗan rarraso kan nan, to da yan firiza ta ɗin nan da nake faɗa miki, sai na je na sai da ita. Sai nake ce mishi zan bashi aran kuɗin. Idan na bashi aran kuɗin sai a yi, sai ya biya kuɗin sadakin a baya, sai ya biya ni. Sai ya ce to shikenan, daga baya zaka biya ni? Ya ce eh, ya yadda zai biya ni daga baya. Sai na ce to shikenan, zan baka aro. Sai ya ce to. To da na tashi muka yi magana, shi yaya na yaƙi, ni kuma kawai sai na kira ɗan ƙanin babanmu, sai nake gaya masa cewar idan har ba a mayar min da aure na ba, to ban ma ƙara yin aure ba.
Kika ce?
Na ce mishi. Sai ya ce a to yau ke ba ki da hankali, ya za ki haka? Sai na ce to ya za a ce min wani wai ba za a maida min da aure ba? Ba ni na ce zan iya ba. To ni dai kawai gara in koma ni da wannan zaman, ba gara in koma zaman ɗakin mijina ba. Ita fa mutuwa ba yana tunanin wai kar zauna da yunwa ka mutu ko wani abu. So ai ta dama mutuwa tana kan kowa, ko baka ci ko ka ci ko baka ji ba, dole zaka mutu. Sai ya ce to shikenan, kawai in yi haƙuri zai musu magana. Na ce to. Da na yi magana sai shi ƙanin babanmu sai ya ce in zo da kaina. Sai na zo, sai muka zo muka haɗu tare da shi. Shi mai gidan nawa, kin gane?
Na koma.
Yawwa, sai muka haɗu da shi. Da muka haɗu da shi sai muka je gurin ƙanin baban namu. Sai muke masa magana, sai na ce masa ni so nake yi a ranar da ya zo suka zo gurin yayan nawa suka yi magana, bayan sun koma a ranar fa aka yi haka.
Aka yi haka duka.
Eh, bayan yayansa ya zo da safe sun koma, shi kuma sai ya kira na waya sai ya gaya min, ni kuma sai na taho daga wannan unguwa da nake. Sai na taho gida. Da na zo gida shi kuma yana cikin unguwarmu, sai muka haɗu da shi.
Na gane.
A ranar sai muka tafi gurin wannan kanin baba namu haka, yana zaune a cikin masallaci, muka je muka same shi, sai muke gaya masa. Da nake ce masa komai nake son yi gashi gashi. Sai ya ce to yanzu ya za a yi? Sai na ce masa ai zai zo da sadakin shi a maida mana aure. Sai ya ce to ka je gobe in Allah ya kai mu Ka dawo, ka zo da waliyanka, ka zo ni zan maida muku da aurenku.
Shikenan.
Sai ya ce to shikenan, ya godiya, ya godiya, ya tashi. Da ya tashi sai ya ce to kin ga an ce gobe in zo da sadaki, to yanzu ya za a yi?
Ba kuɗi.
Ba kuɗi. Sai na ce mishi to shikenan, ga ₦10,000 aro ara maka na yi, za ka biya ni? Ya ce wallahi ya yadda zai biya. Za ka biya ni? Ya ce zai biya. Sai na ɗauki ₦10,000 sai na bashi. Sai na ce ya je ya biya kuɗin sadaki. Washe gari kin gani a ranar sai na koma gidan wannan aiki nawa. Shi kuma washe gari ya je ya ɗauko wani mutum. Don gaskiya ni ban san mutumin ba, tunda kin gani ina can. Suka zo, don ni kawai sai kira na aka yi, shi wannan kanin babana mai kira na waya ya ce min to ga wane ya kawo ₦10,000. Ya ce a maida muku da auren nan, za a mayar. So amma fa ₦10,000 ta yi kaɗan, ba ta kai adadin sadaki ba.
Ita 10,000?
Ita ₦10,000.
To.
Ai ba ta kai adadin sadakin ba. Da ma dai mafi ƙanƙantar zai bayar ya ba da 20. To kin ga akan 20 ɗin lokacin sadakin 18,000 ne da ɗari nawa ne? To kin ga in ya ba da 20, kin ga shine yan kwabban kai ko? To sai shi wannan ƙanin baban namu sai yake cewa to amma ya gaya masa cewar shi ba zai ɗaura aure akan sadaki bai kai ba. Ya je ya ƙaro kuɗi ya cike ko iya cif cif cikon ne a ɗaura. Amma shi ba zai ɗaura sadaki bai kai ba.
Tafa.
Sai na ce wane? Ya ce na'am. A waya fa muke yi da shi. Sai ya ce wane? Na ce na'am. Ya ce na'am. Sai na ce dan Allah ka taimaka min ka maida min da auren nan. Sai ya ce min ai ba ce miki ne ba zan maida miki da auren ki ba, amma dai sadakinsa bai kai ba, ni ba zan maida aure ba.
Gaskiya.
Sai na ce idan na ce na yafe ta yafu?
Ka.
Sai ya ce eh, ta yafu. Ko du kika ce ta yafe, kin yafe, ai ta yafu. Sai na ce a'a, yanzu dai ₦10,000 za a ƙara? Sai ya ce i. Sai na ce to a ɗaura min aure akan ₦20,000, na yafe masa ₦10,000. Sai a karɓi wannan ₦10,000.
Kika ce?
Na ce mishi. Shi kuma na ƙanin baban namu ya ce kin yafe? Na ce na yafe. Kin yafe? Na ce na yafe. Ya ce to Allah ya miki albarka. Na ce amin. Sai ya shiga gurinsu, tunda ya fito da gurinsu muke waya. Da ya shiga sai yake ce masa to ai kai gashi gashi ma yanda muka da ta ce ta yafe maka ₦10,000, a ɗaura aure akan ₦20,000, kawo wannan 10. Sai aka ɗaura aure. A ranar bayan an maida auren ya kira ni yake cewa to an maida miki da aurenki. To yanzu yaushe za ki zo ki koma ɗakin mijinki? Sai na ce mishi zan dawo sai na gama shirya abin da zan shirya. Sai ya ce to. To kin ga sai da muka ɗauki wajen kwana 30 da wani abu.
Ba a koma.
Ba a koma ba. In ne masa magana komai sai ya ce to a bari a gama ya samu kuɗi ya gyara ɗakin nan. Ɗaki ya ƙi gyaruwa. Har na yi sallama da gidan wannan aiki nawa na taho gida. To shi dai ɗaki bai gyaru ba. Sai na gaji, sai nake ce mishi meye ne abin da ɗakin yanzu ba shi da shi? Da ka ce ka sai siminti. To tun da ka sai siminti ba ya shi ya rage ba? A'a, ai simintin ma ban siya ba. Ban siya ba simintin ma. Sai dai in zo za ki ƙara ara min kuɗi. Sai na ce mishi to shikenan. Zan ara maka ₦3,500 lokacin siminti. Na ce ya tambayo nawa ne kuɗin siminti, ya tambayo ya ce ₦3,500. Sai ce to zan ara masa ₦3,500. Ya je ya sai simintin. Kuɗi na ya tashi nawa kenan a gurinka? ₦18,500. Har waccan 5,000 ta baya.
Ta baya da kika fito.
Tunda na ce ba zan yafe ta ba. Sai ce ₦18,500. Sai na ce to shikenan. Kuɗi na ice zan baki. Na ce masa to shikenan. Sai na muka je gurin mai siminti, ma fa ba ma fa bashi kuɗin a hannunsa ba. Da muka je gurin mai siminti na ba da kuɗi, ya ɗau siminti, tare ma muka tafi da shi. Ya ɗau siminti a gaba, na hau bayan mashin. Muka je har kan kwanar layinsu. Sai na sauka. Ki bari mu ƙarasa gida. Na ce masa a'a, a nan zan sauka. Sai na sauka. Shi kuma sai ya ƙarasa gida.
Da siminti.
Da siminti. Sai ya je ajiye siminti, da ya je ajiye siminti sai ya ce to bari ya ɗauko ni dawo da ni gida. Gobe yanzu za a gama aiki, nan da kwana 3 tariya. Na ce mishi to. Duk fa wannan abu ba fa a sani ba a gidanmu. Ba fa a san na yi wannan aikin ba.
A koma?
Wannan kuɗin duk da na kakkashe.
Eh, na sani.
Ba su sani ba.
Da ke da shi ne.
Da ni da shi ne muke yi. To, ya zo, kin ga na zo na Da ya je ya gyara ɗaki, ya yi fenti, ashe duk ya kwashe ya ba matarsa labari. Kuma mun yi da shi amana ni da shi. Kar ya ba wani labarin ni na cika kuɗin sadaki ko ni na ba da kuɗin siminti. Wannan ka riƙe min amana. Don Allah ba wani. Ya ce wallahi ya riƙe amana.
To fa.
Ashe bai riƙe ba. Sai ya kwashe, sai yake gaya wa matarsa.
Matarsa.
Ni ma kuma dama duk ya gaggaya mun maganganu haka akan matar shi. To.
Ba sirri dai.
Ba sirri. Sai ranar da na koma, dama kafin in koma sai yake cewa shi fa, sai na ce yanzu fa ka'ida kwana 3 za ka yi ka fita. Sai ya ce ai wallahi wance ba zan iya kwana 3 a ɗakin kin fita ba. Tab, kwana 3 kai ba zan iya ba. Sai na ce masa to ai shari'a ce ta baka. Sai ce shi ba zai iya ba. Sai na ce to ai sai an yi da wajewa da ita in ta yadda ta amince. Sai ya ce to a dai tare. Ranar tariya kin ga na je na tare.
Wannan karan ma ba labari? Ba komai?
Babu komai.
Ta.
To ma na yi kuɗin siminti da kuɗin sadaki, me za a mun?
Kin san ina kika faɗa?
To kin ai na san ina na dosa dama. Ai gangancin da na ce miki na yi din da ban yi ba. Na yi.
Gara.
Kayan abinci na na haɗa shi ya kai ukun wancan.
Na baya.
Na baya.
Ta fa. Da kin san inda ake faɗa.
Tunda na san yadda dama rayuwar take.
Ta.
Na sai kayan abinci na da yawa na tafi da shi, ba abin da ban siya ba, har sigarin tuwo. Duk na siya. Na tafi da shi, na sai gawayi duka. Duk na siya na tafi da shi. To kin ga da na zo ran da aka kai ni, sai na ce mishi ya kira ta. Yi mana irin dan nasiha dai da ake yi kin ga tsakanin mata biyu, tun ni ban taba zama da ita ba, ita bata taba zama da ni ba. Sai ya ce a ai ba sai ya kira ta ba wani. Sai na ce masa ka kira ta. Sai ya ce in ya kira ta ba za ta zo ba. Sai na ce to kwana nawa za ka yi? Ai na faɗa miki wallahi 7 zan yi. Sai da ce sai ka kira ta tukunna. Sai ce ai zai kira ta amma sai gobe. Ce to Allah ya kai mu gobe. Washe gari ya kira wata, sai ya ki kiranta.
Duk gidanku ɗaya?
Ga ɗakinta ga ɗakina. Sai na ci sai ya kira ta, ya kira ta, sai ya ki kiranta. Sai na ce to ni bari in je in kira wuta da kaina. Sai na fita. Ina fita ina kira wuta, na ce ta zo don Allah in ji shi ya ce. Ta ce to, sai ta taso sai ta shigo. Ta shigo ɗaki na muna zaune, mun zauna haka, sai yake ce mata to dama kiran ku ne dan Allah ku haɗa kanku, kin gani dai ba shi ne ni ba, irin daidai yan nasihan nan dai kamar gaske. Shikenan sai ta ce to Allah ya rufa mana asiri. Ta iya ce amu. Sai yake ce, sai nake ce ba to baka yi mata maganar kwana ba. Sai ta ce to ba kwana 3 ba ne. Kuma shi da ya ce min ai ya riga ma ya gaya mata, ta riga ta bashi sati. Ni kuma sai na ce ban yadda ba sai na ji. Shi kuma sai take cewa to ba kwana 3 ba ne. Sai na ce a'a, ka ce ta ce maka kai sati. A'a, ai ni dama ban gaya mata ba, ni na ka'ide a zuciyata akan cewa lalle ni ba zan iya sati, ba zan iya kwana 3 ba. Ya gaya mata. Ba za ka iya kwana 3 ba.
Ta ce.
Eh, ta ce mishi. Sai ice mata wallahi wance ba zan iya kwana 3 a ɗakin wancan fita ba. Allah sai na yi 7.
Ba ma da izininta ba?
Sai ya ce Allah sai ya yi 7. Sai ka yi 7, ya ce sai ya yi 7. Sai ta ce to shikenan. To wane ka je ka yi, ko ma shekara za ka yi, ka je ka yi, za ka dawo ka tadda ni. Shikenan ya zauna, na ce masa ba fata yadda ba. Ya ce wallahi ka ta yadda. Shi dai sai ya yi 7 nan. Ya zauna. Ya zauna yi kwana 7. Ranar kwana 7 nan ya fita ya koma ɗakinta. So da ya koma ɗakinta, tun daga ranar dai gaskiya muka fara samun matsala. Ya koma ɗakinta ya kwana 2. Ran da ya dawo ɗakina ba shi da lafiya.
To.
A haka ya dawo. Ya ci ba shi da lafiya. Ya gama wannan kwana 2 a ba shi da lafiya, ya fita ya koma ɗakinta. Ya samu lafiya. Ya dawo ɗakina ba shi da lafiya. Kuma in kika taɓa jikin shi kamar wuta a jikin shi. Sai na ce mishi, sai nake tambaya sa, nake ce masa to wai wannan rashin lafiyar da kake yi idan kana nan kake yin ta kaɗai ko kuma haccan? Sai ya ce a'a, gaskiya a can lafiyar sa ƙalau. A nan yake yin wannan rashin lafiyar. Sai na ce to Allah ya mana magani. Sai ya ce amin. To kin ga dole za a samu matsala. Sai muka dan fara takun saƙa da shi. Sai daga baya ma sai akwai ranar da ya dawo, zan yi kaman sati 2. Ya dawo sai nake ce mishi ban yadda da wannan rashin lafiyar tasa ba. Sai ka dawo nan ɗakin kake rashin lafiyar? Ya ce ina shi to ban yadda ba. Ya za a ki cin buke dan ce wallahi ban yadda ba, lafiyar ka kalau.
Abun ma akwai rainin wayo a cikin shi. Babu wani rainin wayo. Ya za a ki min haka? Ki bi na ai ina na ce wallahi ba abin da kake yi a nan a can kuma yi kake ka ce lafiyar ka kalau. A can a nan baka da lafiya, to ba zan ɗauka ba. Muka dai dan wannan dai dan ji haushin shi haka irin, sai na juya a fusace, sai nake ce mishi shikenan, sai da safe. Sai na juya bayana. Ina juyawa haka ni dai na fara bacci na. To wai ashe shi tunda na juya, wai a yanda ya ce, wai tunda na juya wai shikenan, shi wai daga nan wai bai yi bacci ba. To dama ba tashi yake gaskiya yana yin sallah da asuba ba. Sai ya kai irin 8, 9.
Kai.
Allah.
Ba a yi sallah.
Ba a yi sallah ba.
Ta safe.
In kin tashe shi ma gaskiya ba zai tashi ba. Ke za ki tashi ne ki sallar ki ki koma. To shi kan ba zai ma tashin ba, bare ma yi sallar. So a ranar na tashi na yi sallah har wajen 7 yana kwance. Sai na ce masa, wai kai za ka tashi kai sallah ba ne? Sai kawai ina cewa ba za ka tashi kai sallah ba, kawai sai ya rushe da kuka.
To.
Sai yake kuka kamar wani ɗan ƙaramin yawo yawo majina.
A'a.
Yana ta kuka. Ha'a, sai na ce wai kai me yake damun ka? Bani da lafiya, bani da lafiya. Na ce ta rashin lafiya to ta me? Wayyo Allah na, ya zan yi da rayuwata, aljanin ki kashe ni za su yi.
A'a.
Aljanu kuma? Wallahi kanwata aljanin ki kashe ni za su yi. To ce maka ne ina da aljanu? Wallahi kanwata aljanin ki za su kashe ni. Gashi nan tun da kika juya baya kika ce sai da safe, tun lokacin idan na buɗe bakina zan yi magana sai wani abu ya zo ya ɓame min bakina.
To.
Kuma idan ya rufe bakin shi sai ya ji kaman an riƙe masa aurensa. So to kin ga ai dole akwai matsala. So wannan kuka dai yana ta yi, dan Allah ki yafe min, sun ce in baki yafe min ba nan da rana sai sun kashe ni, sai sun yi waye, tsotsan jini na suke yi.
To.
Jikina kaman ana coka min allura. Sai na ce mishi to ni kan ban san me zan ce maka ba, ki ce kin yafe. Sai na ce to na yafe maka. To sai yana kuka haka da majina da wai. Sai na ce to ka goge wannan majina duk ta mecece hakan kamar wani dan mitsitsin yaro, yayayyen ɗa ne kai?
To.
Ke baki san me nake ji ba, jikina kamar ana sussuka min allura. Sai na ce to ai na ce na haƙura, na yafe maka. Na yafe maka, amma to tsakaninka da mahaliccinka ka gaya min idan kana can lafiyar ka kalau. Sai ya ce ito nan ɗin kuma in ka zo kana sane kake cewa baka da lafiya ko baka sane? Sai ya ce wallahi shi baya sane. Sai na ce to ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, to ni kuma na yafe maka. Sai ya ce to in tashi in je in sallah. Na ce masa ije ka yi. Sai ya tashi sai ya tafi. To kin ga a ranar dai sai muka dan shirya kaman gwanin albarka. Sai muka shirya. Da daddare da ya dawo kuma sai ya ji sauƙi.
A ranar.
A ranar.
To.
Sai ya ji sauƙi a ranar. So ya fita daga ɗaki na ya ƙara komawa ɗakin ta. To daga nan kuma sai ya ƙara shigowa ɗaki na, sai ya zo yake faɗa, ke wai bana ɗakin naki ma sai kin yo min turan aljanu? Eh, ina wani ɗakin ma sai kin turo min aljanu. Ina ɗakin ki basu banni ne bacci ba, na koma wani ɗakin ma dan masifa ba za a banni in huta ba. Wannan wani irin abu ne? Ke aljanin ki dole so kike sai sun kashe ni? Ce masa ni fa ba ni da aljanu. Wallahi kina da su. Kuma kin gane akwai wani abu da nake yi idan to dai gaskiya matsalar ta fi samu na idan ina da aure.
Na gane.
Sai wani abu ne haka kamar zan dinga jin shi tun daga cikin yatsuna har zuwa cikin kaina, nake jin kamar an cizge ni.
To.
So in aka yi wannan kamar cizgar tawa sai jikina yayi karkarwa. To sai ya ɗauka sai yake yi.
Shi?
Shi.
Shi sai yake yi.
Shi sai yake yi saboda saɓanin mazaje na na baya suna da ƙarfin addini gaskiya.
Da addu'a.
Gaskiya.
Na gane, shi kuma bai da.
Shi kuma gaskiya ai ba ma shi da yauwa, kuma kin ga ba ma shi da ilimin addini sosai.
Yana da
Ba kamar su ba. Eh.
Ba addu'a.
Kwanciya ce za a yi ta a turbuɗa kawai ba addu'a, kin gane? To kin ga ai duk dai kariya ce ko? To sai nake yi, to sai ya ɗauka shi ma sai yake yi.
Na gane.
Da ya ɗauka yake yi sai ya ce duk dai daga cikin launin aljanin na wani isa na shafa masa.
To.
Wannan abu. Sai na ce ai to addu'a ce baka yi, ke din da kike yi ba gashi ba yi kike. Na ce amma kuma ai dai ina samun afuwa.
To.
To sai ya tashi zai yi wata tafiya, ya ce zai tafi wai wani gari. Zai tafi, da zai tafi sai ya ce shi ba shi da kuɗi haka zai tafi neman kuɗi.
Garin.
Garin. Sai ya tafi. Da ya tafi bayan kwanansa 2 sai ya turo mana 2,000. Sai ya ce a bata 1,000, a ban 1,000.
Sai na ba, sai aka kakkawo mana, sai muka rarraba naira dubu dubu. So ya dawo, da ya tashi dawowa, ya ɗan yi kwanaki, sai ga shi ya dawo. So ran da zai dawo, ni kuma na fita, na kira shi a waya, na ce mishi zan je unguwa. Sai na kira shi, sai yake ce min to. Sai ni kuma na tafi a lokacin, na tafi ina neman aiki.
To, ga lokaci kuma ya taro mu a gaba, a tara a shiri na gaba.